Shin kun taɓa tunanin me yake haddasa rikici a tsakanin ma'aurata? Ko kuwa kun san irin ƙalubalen da wasu matan ke fuskanta a gidajensu na aure? A wannan shekarar dai, rahotanni da dama sun nuna cewa rikicin ma'aurata na cikin manyan matsalolin da suka yi mana yawa a arewacin Najeriya da ma kudancinta. A watannin da suka gabata, Hukumar Hisba ta jihar Kano ta bakin kwamandanta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta bayyana cewa daga shekarar 2024 zuwa shekarar 2025 ta karɓi ƙorafe-ƙorafen aure 83,776 tare kuma da warware rikicin aure 621. Tirƙashi. A kudancin ƙasar nan ma, musamman a jihar Legas, an samu ƙararraki aƙalla na ma'aurata 3,685, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta wallafa. A wani rahoto da gwamnatin Legas ta fitar daga watan Agusta na shekarar 2024 zuwa watan Yulin shekarar 2025, ta karɓi ƙararrakin aure 8,692 na rikicin ma'aurata a gida da kuma fyaɗe, cin zarafi. A cewar gwamnatin, 3,685 daga cikinsu sun shafi rikicin ma'aurata. Ko me yake janyo hakan? Lawal Pedro San, kwamishinan shari'a ne a jihar ta Legas, ya bayyana hakan ne a taron manema labarai na wayar da kan al'umma kan rikicin ma'aurata da cin zarafi wanda ke gudana a kowanne watan Satumba a jihar ta Legas. Ko me yake haifar da hakan? Masana ilimin ƙwaƙwalwa da likitoci sun ce babban tushen matsalar ya ta'allaka ne kan rashin dacewar ma'aurata, talauci, rashin aikin yi da kuma hana jima'i da dai sauransu. Shi ma Farfesa Kom Onwoma daga Jami'ar Jihar Imo ya bayyana cewa ma'aurata da dama ba sa dacewa ta fuskar sha'awa, ilimi, addini da kuma manufa, wanda hakan ke jawo rikici. Ya kuma ce talauci da rashin aikin yi na ƙara haifar da tashin hankali a gidajen aure. Haka kuma Dr. Sunday Amosu daga asibitin ƙwaƙwalwa na tarayyar Abeokuta ya ce al'adu da fifikon da ake baiwa maza akan mata da kuma shan barasa, kishi da matsalolin ƙwaƙwalwa na daga cikin abubuwan da ke haddasa rikici a gidajen aure. Shi ma Dr. Samuel Alejere ya jaddada cewa hana jima'i na iya tayar da rikici, amma tushen matsalar ya fi dangantaka da takaici, rashin sanin darajar kai, shaye-shaye, rashin daidaituwar ƙwaƙwalwa. Masana sun yi kira da a magance wannan matsalolin domin rage yawaitar rikici a gidajen ma'aurata a Najeriya. Ana ganin akwai wasu dalilai da suke jawo rarrabuwar aure bayan wa'innan, amma a naku ganin waɗanne dalilai ne suka fi tasiri wajen rabuwar aure, kuma me za a yi don a magance hakan?
Premier Radio.
Nagari na kuwa.